Yayin da ake shagulgulan taya juna murna tsakanin 'yan jam'iyyar ta NNPP Kwankwasiya sakamakon cikar jagoransu shekaru 69 a duniya, a yankin mazaɓar Kwaciri da ke ƙaramar hukumar Fagge, labari ne ya sha bamban, domin kuwa dandazon magoya bayan Kwankwasiyar sama da 500 ne suka fice daga tsarin tafiyar tare da komawa cikin jam'iyyar APC ta hannun Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, manajan daraktan hukumar raya kogunan Hadeja da Jama'are. Honorable Babaliya shine shugaban jam'iyyar APC na wannan mazaɓa, ya ce da yardar masu sauyin shekar suka ga cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa, hakan ya ba su ƙwarin gwiwa wajen sauya shekar. Da yake karɓar masu sauyin shekar maza da mata unguwar ta Kwaciri, Injiniya Rabiu Suleiman Bichi ya yi alƙawarin ganin baki ɗaya sababbin 'ya'yan jam'iyyar APC sun sharɓi roman dimokuraɗiyya daidai gwargwado.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ina muku barka da zuwa cikin jam'iyyar APC. Kuma dama mu mai girma shugaban ƙasa ya ce mu je mu aiki a ƙasa, mu mamaye ƙasa kamar yadda man gyaɗa ke mamaye ƙasa. Kuma gashi alhamdulillah an fara. Ina manoman lambu, kuna da su a cikin nan? To albishirinku, Haɗe Jama'a ta zo da tsari da za ta taimaka wa masu noman lambu. Ina matasa kuma, za mu kawo tsarin noman da matasa za su yi alfahari da shi. Shine noman da green house da kuma noman drip irrigation da noman hydroponics da kuma able home a garden. Wannan wanda yake na mata ne, kuma Allah ya da mata za ku murna da wannan noma da za a yi.
Injiniya Bichi ya kuma buƙaci shugabannin jam'iyyar a kan su yi aiki tare da sababbin 'ya'yan nata, duba da cewa hakan na daga cikin manufar zuwa har mazaɓar domin karɓar su. Taron karɓar sababbin 'ya'yan jam'iyyar waɗanda suka ajiye tsarin tafiya ƙarƙashin Kwankwasiyar ya samu halartar shugabannin jam'iyyar a ƙaramar hukumar da kuma shugabanta na Kano ta Tsakiya, wanda kuma shine mataimakin shugaban jam'iyyar na jihar Kano, wato Honorable Shehu Ali Ungogo, da sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC.